محمد مفتاح الفتوحة سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما، به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الحضارات وقر وعظما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا
مولانا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله ألوف الخلق مألوف،
صفي الله برهام،
الله ألوف الخلق مألوف،
صفي الله برهام،
الله ألوف الخلق مألوف،
صفي الله برهام.
مولانا لا أنت الجسم من كل موف الغوث برام كوله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله شكور الخالص الأمان
لوالأقوال برهام،
الله شكور الخالص الأمان
لوالأقوال برهام.
مولانا ينيل جنبنا فازا غليس القلب برام كوله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله. أنا
بايو عيش ما بايو،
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 عيش ما بايو،
بايو عيش ما بايو، بايو عيش ما بايو،
عيش ما بايو، عيش ما بايو.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أنا بايو.
وخاتما وعلى آله وأصحابه صلاة مؤلكة وكل إلهي ولك الحمد وأرزقني بغير حساب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na yi tunanin cewa ahalillahi masoyan Muhammadu Rasulullah masoyan ainihin Ahmadu Rabbaniyati mu muka taru a nan, amma mun yi sallama sai muka ji amsa sallama ya yi karanci.
sallallahu alaihi wasallam
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda duk abin da za mu faɗa a nan ya riga ya rubuta shi tun alimul arwai, ya riga ya yi. Yanzu tamkar kamar bidiyo ake kallo akan duk abubuwan da ake so a yi, saboda tun fil azal an riga an gudanar da wannan zaman na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan bigire mai albarka, a wannan kamfanin mai albarka, a wannan mazaunin mai albarka. An riga an gabatar da wannan mauludin. Mu da muka halarci wancan, mu ne nan don mu shaida wa junanmu cewa mun yi mauludin nan a tumfil azal. To shine yanzu ake so mu shaida wa junanmu cewa mun halarci Maulidin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar 20 ga 3 ga watan 1 2021 a wannan mazaunin mai albarka, a wajen wannan mutumin mai albarka Alhaji Sayyidi Abdulhafiz, a wajen kamfaninsa da ake cewa Almufis. Muna tawassali da sirrin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka sa wa wurin albarka, ya ƙaro liɗifi liɗifi liɗifi, fatayi fatayi, dafayi dafayi.
Albarkacin sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu za mu saurari buɗe taro da addu'a daga bakin Asayyadi Ya'aya, wanda yake can yake tsare, suke samun albarka a koda yaushe, suke neman tabarruki a koda yaushe, suke samun kusanci da maulanmu a Sheikh Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu.
Karanci Salatul Fatih hadiya ga manzon Allah. الهادي إلى صراطك المستقيم على أهله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ka sa albarka a wannan taro.
Amin.
Allah ka yadda da wannan taro don darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Duk wanda ya zo wajen wannan taro na maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faranta muku zukatanku.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya ba ku fauka muradukum, duk bukatunku gaba ɗaya Allah ya biya.
Amin. Amin.
Shi kuma Alhaji Abdulhafiz, wannan ma'aikata tasa Allah ya sa mata albarka. Allah ka sa a buɗe irinsu irinsu da yawa. Ahalin lahi da suka zo nan, Allah ya sa Annabi Muhammadu ya farin ciki da ku. Allah ka sa wannan rana ta zama ranar shaida ga masoyan Annabi a tare da mu, a samu a cikin zirin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Bijaya Alfati, shehu kuma da ya zo daga Kwara, Allah ka mai da shi gida lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu albarkacinsa.
Amin.
Allah ka ba mu albarkacinsa.
Amin.
Allah ka ba mu zuriya ɗayyaba mubarakatan, zuriyatan ɗayyibatan mubarakatan.
Amin.
Bijahi shehin nan mai albarka, wa bijahi Shehu Tijjani bin Usmana, wa bijahi Shehu Tijjani bin Usmana, wa mahabbatihi li sayyidina wa habibuna wa shafi'una wa munkizuna wa murshiduna wa murabbina wa muhibbina wa hadina sayyiduna Rasulullahi Allahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wa sallama.
Bijaya al-fatih lima ughliqa aftah lana abwab kulli khairin allazi fatahtahu ala sayyidina Muhammadin nabiyuka wa rasulika sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Ẹ dákun já ṣe àmín da Allah mi àmín sosai. Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Wa bijahi ala khatim lima sabaqa أختم لنا بحاتمة الناجين الراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Amin. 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 Amin.
وبجاه الهادي إلى صراطك المستقيم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل من الله والله واسع عليم.
Amin. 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 Amin.
Waɗannan samari da suka zauna suka yi ta rera yabanni daban-daban, suka shiga diwani, suka tafi suka shiga su sariman wasalal gawani, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Allah ya ƙaro mana irinku a cikin faiba ta Shehu Ibrahim Inyas.
Amin. Amin. Yes,
Allah ya sa ‘ya'yayenku da jikokinku irin wannan zaman da suka yi su zama mamaya ga irin zaman da kuka yi a yanzu.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya ba ku arziki mai yawa. Allah ya ba ku luɗufi mai yawa.
Amin.
Allah ya sa ku zama hadiman Shehu Ibrahim Inyas, hadimai na Shehu Tijjani Abul Abbasi, hadimai na Shehu Tijjani Ibn Usmana, hadimai na Sayyiduna wa Habibuna Sayyiduna Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. الناس رضي الله تعالى، رضي الله تعالى عنه. آمين آمين آمين. صلى الله عليه وسلم. آمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
الحمد لله، الحمد لله. الله يساك على الخير.
Mutum ya cika muridin Shehu Tijjani na haƙiƙa ba na da'awa ba, kuma ya kasance ruhinsa ya riga ya narke cikin soyayyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, zai fahimci sirrin Salatul Fati da ma kafin ma kasanta har ka ji ana karanta ta, ruhinka ya dinga jin daɗi saboda an karanta mana, an buɗe mana wannan taron da wannan sirrin Salatul Fati. Allah muna tawassali da addu'o'i da ya mana da kuma abubuwan da Maulana Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suka kunshe cikin wannan sirrin. Allah ya sa yanda za mu fara taron nan lafiya, Allah ya sa mu idar lafiya, alkhairai da ya roƙan mana a ciki Ubangiji Allah ya sada mu da su, duk abubuwan da muke gudu na akasin haka Allah ya ɗauke mana albarkacin sirrin Maulanmu a Sheikh Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anu. Aska salami salami, aska salami salami, aska salami salami ala Sheikhina Tijani, aska salami salami ala Sheikhina Barhama, aska salami salami ala Sheikhina Tijani, aska salami salami ala Sheikhina Barhama, aska salami salami ala Sheikhi Likalansawi, aska salami salami ala Sheikhina Sankawi, aska salami salami ala Sheikhina Tijani, aska salami salami ala Sheikhina Barhama, aska salami salami ala Sheikhina Bin Usman, aska salami salami ala Sheikhi Sani Kafinga,
سلامي على شيخ تجاما أزكى سلامي سلامي على شيخنا تجاني أزكى صلاتي سلامي على شيخنا برهام. سلامي الله أزكى صلاتي سلامي على شيخنا تجاني أزكى سلامي سلامي على شيخنا برهاما. الله أزكى صلاتي سلامي على شيخنا تجاني أزكى صلاتي سلامي على شيخنا برهام.
salami ala Sheikhina Tijani, aska salami salami ala Sheikhina Barhama, ala Sheikhi Haruna Rashid, aska salami salami
الله أزكى صلاتي سلامي على شيخنا تجاني أزكى صلاتي سلامي على شيخنا برهام.
aska salami salami ala Sheikhina Barhama, aska salami salami ala Khalifa Kuturod, aska salami salami ala Sheikhi Daru Ramati, aska salami.
À ń fi ọlá gbogbo àwọn bàbá tá ń dárúkọ yìí, a fi ń tọrọ ọlọ́njẹ́ alẹ́ mi gígùn. Allah azka salati salami ala shaykhina Tijani azka salati salami ala shaykhina Barhama.
Aska salami salami ala Khalifa Tayyabu, aska salami salami ala Sheikhi Haruna Gambo, aska salami salami ala Baba Arazimi, aska salami salami ala Sheikhina Jarainya.
Kọ́nà kó wọlé gbogbo àwọn ẹni Ọlọ́run tí wọ́n ń dárúkọ yìí, gbogbo bùkátà kọ́nà kó máa bí rẹ̀. Wala nabi wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah azka Allah Allah azka salati salami ala shaykhina Tijani أزكى صلاة سلامي على شيخنا برهام.
Azka salami salami. Azka salami salami ala shekina sadiku.
رضي الله عنه.
Azka salami salami ala sheki abayawo mi salami.
الله سلام على شيخنا برهام.
Azka salami salami ala kula faishehi wala yayi minhu wal muhat.
Kọ́lọ̀ kó wọlé àgbà àwọn ẹni Ọlọ́run tí wọ́n ń dárúkọ yìí. Kọ́lọ̀ ń jẹ́ àṣì ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọdún láyé. Àlékún arzikí àtàlùbáríkà kọ́lọ̀ kó ṣe ní ìgbésí ayé wa.
Azka salami salami ala kullu muridina.
Amínà. Àsìkáṣà
Azka salami salami ala kullu muridi Tijani.
sàlámì ní àfgàzàláti sàlámì ala khina Tijani.
Tijani. Azka salami salami.
أزكى صلاة سلامي على شيخنا برهاما.
صلاة الفاتي.
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتي لما أغلق والخاتم لما سبق.
آمين.
A wannan mazaunin mai albarka, tanda mazauni ne na alillahi, masoyan sayyidul wujudi, masoyan Maulana Sheikh Ahmad Tijani, masoyan Maulana Sheikh Islam Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu, wajen maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tafi program na gaba, wato karatun Alƙur'ani daga bakin Ridwanullahi daga zawiyan maulanmu Ashek Isa radiyallahu ta'ala anhu. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الوفا، وبعد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العزم شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أقم بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. صدق الله العظيم.
A bayan mun saurari karatun Alƙur'ani, za mu koma zawiyar Maulanmu a Shek Khalifa Isa a ci gaba da shayar da mu madun Nabi kafin kuma mu ɗora daga cikin inda muka tsaya.
حمدا يوافق نعمه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم
بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق على خاتم الماء سبق ناصر لك لك والهادي لا
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
عليه صلاة الله ثم سلامه فتقبل أمداه وتقبل من يهكي. عليك صلاة الله ثم سلامه فذا سير قلبي وهو مهد عطائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب.
رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى. رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى. خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غيرا إلهي تعالى. هديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير رسول السمالا. هديم سوى بالباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جير أطالا. تصغر عندي غير أحمد إنني أرجي من العادل عبادي منالا. كريما سجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. فهبوا على المقدار كفك مصطفى البرايا طيلا يخاف زوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي والا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب.
والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب.
سلام صلاة الله والهب إبراهيم قد جاز لأحمد خير العالمين وشاكرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
سلام صلاة تركنا. الله والهب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
سلام سلام. لا فمن كان ينو للمدينة زائر سواه فإني جئت أحمد زائرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة تركنا. الله له المسجد لا فتح مشيد وأقطع روض الجنان مجاورا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
سلامه الله فآثاره دلت عليه تبس بما كات أمر الهاشمي دار زائرا.
تبصرا عليه صلاة
آثاره دلت عليه تبس بما كات أمر الهاشمي دار زائرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر بيذاكرني دار مدى ونبي يعاشرنا يدي إلى الدين ناصرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة الله وتي طيبة هذاك بدر وخندق وذا أحد تنجيك بدرا وآخرا. عليه
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
سلامه صلاة الله فبرهام ياتي سائلا متوسل ومشتفيا أرجوك بدوا وآخرا.
متوسلا
عليه
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة الله وقد شاب ولدان وخاف معمي وقد بلغت كل القلوب أناجرا. عليه صلاة
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة الله وكل بريء قال نفسي وقد جميع فلا تلفئ هناك أكابرا.
على نفسي وقد جسر عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة تركنا الله ولا مالكا إلا إله وشافي سوى المصطفى المختار بدوا وآخرا. عليه
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة تركنا الله فمعتمد حقا محمد وهل يتحداني زمان مكابرا.
أتاه محمدا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة الله لنفسي وآبائي ونسلي ورفقتي شفاعة والحق أبدا سرائر. رضا الله عن شيخي وأصله ومرشدي وقد عاش يدنا إلى دين ناصرا.
ومرشدي عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
الله رضا الله عن شيخي وأصلي ومرشدي وقد عاش يدنا إلى الدين ناصرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
الله بغزو وتعليم وحج وهجرة وعاش شكورا وقد عاش صابرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
سلام صلاة الله عليك صلاة الله ثم سلام أتيتك برا ثم بحرا وطائرا.
عليه صلاة الله
ثم سلام صلاة
تركنا إلى ذكر والهدى.
الله بنفسي وبدي وصابي وأسرتي فأتهف لنا الرضوان بطنا وظاهرا. والدي ومعلمي إلى حضرة المنان كل جزائي.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة
تركنا إلى ذكر والهدى.
الله جزا الله عني والدي ومعلم إلى حضرة المنان كل جزائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة تركنا
إلى ذكر والهدى.
الله بلا غوص أباب كرام أجل فأذكرهم عند الوقت صفاي. عليه
صلاة الله ثم سلامه تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة الله بلا غوص باب كرام أجلة فأذكرهم عند لهم بدعائي.
عليه صلاة الله ثم
ما سلام صلاة
تركنا إلى ذكر والهدى.
الله بأزر بكانوا من أوكين لقولك فتسكروا عند الوقت صفاي.
عليه صلاة الله
ثم سلام صلاة
تركنا إلى ذكر والهدى.
الله بأزر بكانوا من أوكين لقولك فتسكروا عند الوقت صفاي.
عليه صلاة الله ثم
سلام صلاة
تركنا إلى ذكر والهدى.
عليك صلاة الله ثم سلام أنا لولد المولى كرال الرداء.
عليه صلاة الله ثم سلامه تركنا إلى ذكر والهدى.
صلاة الله عليك صلاة الله ثم سلام فذا سير قلبي وهو مهد أتاي.
عليه صلاة الله ثم
سلام صلاة
تركنا إلى ذكر والهدى.
يا رب جبريل الأمين فثابت على سنة الأدي قلوب أولئك.
عليه صلاة الله
ثم سلام
صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
الله ولا يبتنين الله به الزيج ولا ونعيش على بيضاء ليوم اللقاء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
الله ولا يكو كشر الدين هذا محب بل لب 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 ما دا أتاي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ذكر والهدى.
ذكر والقبي.
لا إله إلا الله محمد يا رسول الله يا الله.
لا إله إلا الله يا رسول الله.
يا الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول
الله ألوف الخلق مألوف صفي الله برهام لا أنت الحزن من كل موف القوس برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
ولنا شخور الغالز الأعمال والأخوال برهام يلين جنب الأفز غليظ الخلق برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
الله خشومي زجاياك يا ذا الخلق برهام إله الخلق يا تقى زمام الكون برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
ولنا لقد أوتيتكم فيكون فلله برهام حبيب الحق بواب قلوج الكل برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
ولنا أنلت كل جدواك سوى شاني كبرهام جميل الجابر الكسر لمن وافى كبرهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
ولا إمام الأولياء كلها بهذا الوقت برهام بروز الحق والتحقيق والإرفان برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
ولا محوت الكون بالناس تسر الله أسار سر لسر لأهل سر برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
ولا لا هيام القلب في الهاهوت واللاهوت برهام يئيم في جبروت كذا الملكوت برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
ولا لا أروح الله في الأرض كفيل الأمر برهام لا أنت القوس في الألواء يا للفوز برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
ولا لا بدا منك كريم من كريم منك برهام دليل الكاشف الألباس والظلمات برهام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
لا لا فتاق الأمور تجاني بعلم ثم فرقاني شريف عند رحماني فذاك لا جبرخام يا الله.
لا إله إلا الله محمد يا رسول.
النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، حبيب الله محمد، حبيب الله محمد، أمين الله محمد، صفات الله محمد، دين الله محمد، كنز الله محمد، مصباح محمد، أمين الله محمد، صفي الله محمد، سر الله محمد، نور الله محمد، حبيب الله محمد، أول محمد، أول محمد، آخر محمد، ظاهر محمد، باطن محمد، حبيب الله محمد، خليل الله محمد، حليم الله محمد، صفات الله محمد، كمال الله محمد، رسول الله يا الله، لا إله إلا الله محمد يا رسول الله يا الله.
يا رسول. يا رسول. يا رسول. يا رسول. رسول. يا رسول. يا رسول. يا رسول. يا رسول. يا رسول. يا رسول. رسول. يا رسول. يا رسول. يا رسول. يا رسول. رسول. يا رسول. يا رسول. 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 يا رسول. يا رسول. يا رسول. يا رسول.
سبقنا صراطك ولا إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A ɗan ƙara
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله
إلا الله، لا
إله.
إله إلا الله.
da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda bai je Madinatu Bai ba bana ba, in dai baka samu ka je Madinatu Bai ba, to ga Madinatu Bai na yanzu. A yanzu nan ake zuwa Madina, ɗauke ma kewau rashin samun zuwa ka daman Madinatu Bai shekarar da ya wuce. Allah ya saka da alkhairi. Muna cikin wannan yabon manzon Allah wanda muke ta jin daɗi, zuciyoyinmu yake ta harrakawa daga zawiyan maulanmu a Sheikh Khalifa Khadimul Ulama Khadimul Faidatu Tijaniya wal Ibrahimiyya. Allah ya saka wa shaida alkhairi, albarkacin sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna cikin wannan sai ga maulanmu Sharif Al-Musaddiq. Dama abu nasu ne, mu dama su aka ce mu bi, saboda Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya bar mana a koyar da mu, afuwan, Sayyidul Wujudi ya ce a koyar da mu soyayyarsa, ma'ana soyayyar ainu rahmatu rabbaniyati. Daga nan ya ce kuma a kuma tarbiyyatar da zuciyoyinmu zuwa soyayyar sharifai ahalin gidansa. To alhamdulillah mun samu wannan guda biyun. Na uku kuma wanda aka rubuta a jikin aibi, duk wanda aibi ya zo mas ba labari ka ji ba, ko hubbu soyayya ce ta ɗauke ka, ka ji cewa akwai Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsokar jikinka da naman da ƙashinka da ruwan da yake jikinka suka ji ba za su iya zama ba, saboda dama kai kullum burinka ka ji inda ake maganan manzon Allah, sai ka ji bari kai ma ka taho. A jikin aibin an rubuta ma get speaker, ma'ana wanda zai yi lecture mai tsawo wanda ake sa ran shi ne zai yi mana wannan jawabin, wato maulanmu a Sheikh Haruna Gambo radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ya samu ƙarasowa tare da tawagarsa da 'ya'yansa masu albarka. Muna tawassali da sirrin manzo Allah da soyayyarsa ga manzo Allah da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mana riko da hannunsa albarkacin sirrin Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce wajen maulanmu a Sheikh Sukai Rajo na Shehu Malam Auduwa na Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu je wajensu don su ma su gaya mana me suka zo mana da shi, kuma Allah ya sa duk abin da aka zo mana da shi ya amfane mu duniya da lahira, albarkacin sirrin sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كلمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Ne da ke gurin nan shurafawu, ‘yan wana almajirai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama nake taya mu murna da farin ciki da haɗuwarmu saboda wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi taskiya ta idaniyarsa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim ma zagal basaru wa ma daga. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi taskiya ta bakinsa kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi taskiyar kirjinsa kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadaraka. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi taskiyar zuciyarsa kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim ma kazabal fu'adu ma ra'a. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala Ya yi tazkiya ta hannunsa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tazkiya ta aikinsa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tazkiyarsa gabaki ɗayansa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa innaka la'ala khuluqin azim, sallallahu alaihi wasallam. Wato alhamdulillah, shi annabi alaihi salatu wassalam gabaki ɗaya rayuwarsa da ya yi a Makka ya yi rayuwa ne a Ahmadu, rayuwarsa a Madina ya yi rayuwa ne a Huda, shiriya, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar yadda malaman tauɗiya suke cewa Allahu, sunan Allah, Allahu shine wanda duk yanda ka juya shi baya canjawa, duk kuma abin da ka cire masa ba zai gurgunta ba. Idan ka ce Allahu sunan Allah ne, idan ka cire alif zai koma lillahi mulku samawati wal ard. Idan ka cire alif da lamun zai koma lahu ma fi samawati wal ard. Idan ka cire alif da lamun guda biyu duka zai koma huwallahu, huwa. Haga sunan Allah duk yanda ka juya shi yana nan, ko me ka cire a ciki yana nan a Allahu. Annabi alaihi salatu wassalam, idan ka ɗauki sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan ka cire mimin zai koma hamdu, godiya ga Allah. Shi yasa a lokacin Annabi Musa an samu wani bawan Allah, sai yake cewa ya ga Annabi Musa zai tafi munajati da Allah, sai ce ya annabin Allah, ina za ka je? Shi mutumin bawan Allah kayansa duk sun yayyage, wani gurin ya sa rama ya ɗaure, wani gurin ma ƙaya ya sa. Sai Annabi Musa yake cewa da shi, zan je ne yin munajati da Ubangiji. Sai ce to ina da sako da zan baka zuwa gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai ce to wani sako ne? Sai yake cewa idan ka je ka ce da Ubangiji wannan babu da take damunsa ta ishe shi a rage. Nabi Musa ya matsa gaba sai ga wani bawan Allah, shi kuma wannan bawan Allah ya yi ado, ya yi kwalliya yadda kaga shau Malam Haruna haka, ga kayan daɗi yana ta ci. Sai yake cewa ya annabin Allah, ina za ka je ne? Sai yake cewa zan je munajati ga Allah. Sai ce to Allah idan ka je ka ce da Ubangiji wannan akwai da wannan yawan samu da yake yi a rage. Sai ce to shikenan. Annabi Musa ya matsa gaba sai ya gamu da wani tsoho, sai ke cewa ya annabin Allah, ina za ka? Sai ce zan je ne munajati. Sai ce in ka je ka ce da Ubangiji sajadan nan da bai yi ba to yanzu zai yi. Annabi Musa ya je ya gana da Allah subhanahu wata'ala. Bayan ya gama munajati sai ya ba da saƙon na farko, yake ta ya Ubangiji, na ga wani bawanka ni da kaina na tausaya masa, amma shi wannan bawa naka ya ce babin da yake ciki a rage masa, a ɗan buɗa ya samu. Sannan Musa yake cewa da Ubangiji, sai yake cewa da Annabi Musa, idan ka je ka ce ba zan bashi ba saboda duk abin da na bashi bai gode ba. Annabi Musa ya ce to kuma na ga wani shi kuma na gan shi cikin jin daɗi da annashuwa ga ado, ya ce akwai ɗin da yake ciki to a rage. So Ubangiji ya ce idan ka ce ka je ka gaya masa ka ce ba zan rage masa ba, ba kuma zan daina bashi ba, saboda duk abin da na bashi godiya yake mu. Sai ce to kuma akwai wani tsoho da na gani shi kuma ya ce sajadan nan da bai ba to yanzu zai yi. So Ubangiji ya ce to ka gaya masa a yanzu kabarin wanda na umarce shi da ya sajada yana nan, ya je ya yi sajadar. Bayan Annabi Musa ya dawo sai ya gamu da wannan bawan Allah mai babu, sai yake cewa da shi ya kai da Ubangiji? Sai ce Allah subhanahu wataala ya ce ba zai baka ba saboda duk abin da ya baka baka gode ba. Sai shigen abin da al'ummar yau wasu suke yi, sai yake cewa yau shi me aka ba shi? Shi ai bai ga komai ba, bai samu komai ba. Kaga bai ga arziki na gani ba, bai ga arziki na ji ba, bai.
Bai ga arziki na ɗanɗano ba, bai ga arziki na lafiya ba, bai ga arziki ta tafiya ba. Wanda Allah subhanahu wataala cewa yi bismillahir rahmanir rahim wa in ta'uddu ni'matillahi la tusuha. Da za ku kidanya ni'imar Allah to ba za ku iya kididdige ta ba. Annabi Musa ya tafi ya bar shi anan, sai ya fahimci matsalarsa rashin godiya ne. Yana zuwa gaba sai ya ga shi wannan bawan Allah, wannan attajirin, sai ce Ubangiji ya ce ba zai daina baka ba saboda duk abin da ya baka sai ka gode. Yana miƙewa sai yake cewa wallahi shi ko ruwa ya sha ya ji daɗi sai ya gode wa Allah. Ice kuma ina ma dai Allah subhanahu wata'ala zai kai shi lokacin bayyana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya nuna wa duniya yanda ake gode wa Allah. Yace wallahi sai ya tara al'umma, ya kashe dukiya mai yawa dan ya yi walima saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan suna shine hamdu, godiya. Shi yasa idan ka ganka kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har kana halartar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gode wa Allah. Wanda kuma shi kuma ka gan shi bai shigo ba, to sai dai ka taya shi jaje kuma ka taya shi da addu'a. Domin Malam Aliyu na Mange yana cewa zuciya in ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Bayan ya wuce sai ya gamu da wannan tsoho a shedan ne, sai yake cewa da shi Ubangiji ya ce kabarinsa na nan yanzu ma ka je kai mai sajada, idan ka yi zai ma afuwa. Sai ce tab, lokacin ma yana raye ban mabba balle yanzu, kawai sai ya gaba. Matsalar girman kai kenan, matsala ce da ita idan aka zo ana gaya maka gaskiya sai ka ji mutum ya yo ai ni na sani, duk ma abin da za a faɗa na sani. To wallahi duk sanda aka zo ana tunatarwa kake yin surutu ko kake wani abu kai ta duk abin da za a faɗa na sani, ka zare kanka baka daga cikin masu imani. Domin Allah subhanahu wataala cewa yayi fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ya Rasulullahi, ka tunatar da muminai, tunatarwa tana amfanar mumini ne. Sai ka ji abin da za a faɗa ka san shi ba ka san shi ba, amma lokacin da aka zo ana faɗa sai kamar yanzu ka fara ji kuma kana jin daɗi. Tanda za ka gane, ɗauko Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, ran da Annabi alaihi salatu wassalam yayi wafati, Sayyidina Umar me yayi? Takobi ya zare, yace duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati wallahi sai ya ɗauke kansa. Ya je ne zai gana da Allah ya dawo. Da Sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda ya dawo, me ya ce masa? Sayyidina Abubakar da yau mutane nasiha yake cewa man kana ya'budu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Me sai na Umar yace? Sai ce wallahi sai naji kamar ban taba jin wannan ayar ba. Karfin imani kenan. Shi yasa idan aka zo ana tunatarwa ka ɗauka ko da dama ka sani, to zaka ƙara ne da wannan abu da za a faɗa. Idan muka matsa gaba sai me? Sai madda dina. Annabi alaihi salatu wassalam shi kadai ne ya tabbatar da addinin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine kofar Allah, kamar yanda Shuman Tijani Allah ya kara masa yadda yake cewa a ra'iyarsa waji'tum ilal muktari babi ilahihi, ice ala babihi barhamu zaka jadiru, ice kai ku taho zuwa kofar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah shine kofar Allah. Ice idan ka zo kuma kofar manzan Allah zaka samu Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Idan ka dauki barham, fa kullu sha'ani fi man tabarhamu li khidmatihi shammir takuna muqaddima. Ice tabarham, ka zama na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Fa kullu sha'ani fi man tabarhamu, duk wani sha'ani da ka gani na wanda ya rike shehu ne radiyallahu ta'ala anhu, li khidmatihi shammir, a hidimar shehu ka zage dantse, takuna muqaddima, za a gabatar da kai. Shi yasa wato da ya ake yin maulidi ne, ana yin maulidi ne, ko in ce an fara maulidi ne daga karni na uku, lokacin Sarki Muzaffar yakan tara mutane ranar 19 ga wata a yi walima. Abin haka ya ta tahowa har lokacin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yadda, wanda Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya ce ƙasar Hausa ba ta yi wali kamar Shehu Usmanu ba. Shehu Usmanu shi ma haka ran 19 ga wata yakan sa a yi abinci kala-kala, iri-iri, sai ya tara mutane a yi ta ci. Mutane wasu har sukan yi wawa. Shehu Usmanu yakan ce ku ci a hankula, takuta takuta takuta. Daga nan Bahaushe sai ya mayar da ranar ranar takuta.
Amma a sa fulafulai, a faɗo hasa'isu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a karanta kasidu na yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fara yin wannan shehu ne radiyallahu ta'ala anhu daga karni na 19. Haka magabata wanda ɗazun nan naji Shehu Sani yana ta ƙoƙarin ɗauko su, yana ta yabo a gare su, wanda suka je suka ɗosano suka gano yadda ake maulidin, kuma sai ya fansama ko ina ana yi. Kaga Annabi alaihi salatu wassalamu cewa yi a ingantaccen hadisi, man suni abikumul ma'rufa fakafi'u, duk wanda ya aikata muku aikin alkhairi to ku sakanta masa. In ba za ku sakanta ba, ku da abin da za ku sakanta masa, to ku yi masa addu'a. Kaga ashe idan an zo gurin maulidi dan an faɗi Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wannan ba laifi bane, wannan abu ne mai kyau, kuma an dace ne da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi alaihi salatu wassalamu ne ya faɗa. Shehu radiyallahu anhu, idan ka ɗauki dukkan wayanda suka yi yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi ƙoƙari, amma Shehu radiyallahu ta'ala anhu in dai za ka yi adalci, Shehu ya yi yabo ne ga zahirin manzon Allah da baɗinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi sa wai za ka ji malamai sukan ce idan ka ga asarin alkhairi to tushen alkhairin ne, idan kuma ka ga asarin kishiyar alkhairi to tushen abin ne. Haka wata rana wani ya taɓa zuwa sai yake cewa ya Rasulallah, sufi yayi shi wannan littafin shehi kawai nake so ya fara gani a jefa min albarka, abinda nake so kenan. Dalilin yin littafin, wani ne muna ɗan yin bita da shi haka, sai zo yake ce mun Shehu radiyallahu anhu wai sun gamu da wani malami a ABU Zaria suna karatu. Shi malamin in ka duba ƙarshen suratu Shura a fi riyadu tafsir na Shehu yake cewa Shehu radiyallahu anhu wai ya ce kisan nan da Shehu yake kawa kama qultu lakum anna Muhammadan Muhammadan, sai ya ɗauko wannan magana sai ya ce wai Shehu radiyallahu anhu ya ce da kansa annabi, sai ya ɗauko wancan baitin da yake cewa walau sawwaruni fil haqiqati lam turau siwa shakhsu mahbubi bihi na tamattau. Sai na nemi takarda da biro sai na rubuta mai shafi biyu, har yau dai ba ansa, har yau ba na ansa ba, ba aiko da ita ba. Wanda har nake a ciki nake ce mai Allah sarki, ina ma dai ka san tashbihi tamsili, da ka san tashbihi tamsili zaka fahimci maganar Shehu. Shi Shehu duk sanda yayi magana abinda ya kamata ka yi, kamar yadda Shehu Man Tijjani yake cewa ramzuhul Qur'anu, wallahi akwai baiti ɗaya wanda Shehu radiyallahu anhu sai da ya kawo hadisi uku a ciki, baiti ɗaya wanda duk maganar da ka ji Shehu ya faɗa kawai sai dai kai haka, ko kuma kai kokari ka zo gurin su Shehu su ma fakkinta, domin ba ya fakki ba ba za ka gane ba, halaka za ka yi. Shi sa sai na rubuta wannan littafin Al-Iktibas min aqwal da na sa Allah ya saka wa wani babban yayana Dr. Lawi, sai ce kamar da shi min ulumi Shehu Ibrahim Inyas, ɗosano daga iliman Shehu. Wannan Shehu radiyallahu anhu, wato da a ce za mu ɗauki littattafansa kawai mu ce su zami, wallahi tallahi mun waraka, saboda za ka zamanto malamin malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara mana san Shehu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka wa maulanmu Sheikh Malam Auduwa na Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu da alkhairi. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan ranar mai albarka, ya nuna mana wannan lokacin mai albarka, ya nuna mana wannan taron mai albarka, ya haɗa mu da mutane masu albarka, kuma ya haɗa mu da albarka. Ba tare da tsawaitawa ba ko yin tali'i a kan maganar da maulanmu Sheikh suka yi rajo ya yi, na fahimci duk waɗanda suka zo maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun bude kunnuwanmu, mun ji bayanai daga bakinsa yadda ya mana, ya ɗauko mana Daga kan da kuma duk masoyan Maulana Sheikh Islam gaba ɗaya ya samu halartowa wannan wurin mai albarka tare da mukarrabansa.
رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما.